Za mu fito mu yayata kowa ya ji, don a gane shugaban ƙasa ba da gaske yake ba, yaudarar talaka yake yi, zaluntar talaka yake yi, ba gaskiya gaske ce da shi ba, gaskiya ce ta yaudara. Za mu fito.
A nan nake cewa ina malamanmu da sarakunanmu da kuma dai dukkan wanda suke iƙirarin su manya ne a yankinmu, kuma waɗanda suke iƙirarin suna wakiltar mu. To ya kamata idan shugaban ƙasa bai sani ba, su wakilce mu, su sanar da shi, domin wataƙila mu yi saƙo bai je gare shi ba, amma su in suka yi saƙo ya je kai tsaye. Duk da yake mun gani mu ma namu saƙon yana zuwa inda suke, domin mun ga abin da ya faru da wani ɗalibi a Jigawa lokacin da yi wani saƙo na rubutu ne ma ba na murya ba, kuma mutum ne wanda babu wanda ya san shi, amma saƙon ya je har cikin Bila, kamar yadda shi ma yaron ya je har cikin Bila. Wannan yake nuna cewa kenan saƙon da muke yana zuwa har kunnen ku, sai dai kawai rahin kyakkyawan niyya da rahin son a taimaki mutane ya sa ba a saurari saƙon ba da kunnen basira. Mu ba 'yan adawa ba ne ba, ƙwarai da gaske. A gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari mu ba 'yan adawa ba ne, amma dai wajibi ne a faɗi gazawar gwamnatin da kuma abin da yake zama illa. Na farko, game da wannan canjin kuɗi da mai girma shugaban ƙasa ya zo da shi saboda wata maslaha kusan guda uku wacce muka iya gani. Dama dai wannan canjin kuɗi kusan maslaha ce guda uku ta sa za a yi shi. Na farko, kidnappers sun tara manyan kuɗaɗe wanda ake musu ƙiyasin kusan tiriliyan 3 da wani abu. Kaga tiriliyan 3 kuɗaɗe ne masu yawa. A wajen cikin shekara kusan 7 da ɓarayin shanu da kidnappers sun tara irin waɗannan manyan kuɗaɗen. Kuma kuɗaɗe ne wanda ba na gaskiya ba, a iya kai su banki, ko da kai za ka kai musu cash kake kai musu. Wannan ya sa muke ganin akwai fa'ida in aka ce an canza kuɗin Najeriya, an ƙayyade wata rana a je a maida wannan kuɗaɗen banki. In ba haka ba za su yi expire. To kaga waɗannan kuɗaɗen na kidnappers da ma duk kuɗin da ike iya cikin daji ɗin nan a matsayin cash, kaga zai zama asara. Kaga an tsiyata su. Kaga wannan amfani ne, domin ka yi imagine a ce akwai naira tiriliyan 3 a hannun ɗan ta'adda, ai shi ma ya zama gwamnati. Duk mutumin da ya mallaki tiriliyan 3 a hannunsa kuma ɗan ta'adda ne, ai ya isa hana ƙasa ta zauna lafiya, domin kuɗi ba abin da ba sa yi. To wannan ita ce fa'ida ta farko da muka gamsu cewa za ta yi amfani. Duk da wasu na cewa ai kidnappers ɗin za su je su canza kuɗin, za su yi kaza. Lalle ƙarancin fahimtar abin ne ya sa mutum yake wannan tunanin. Tiriliyan 3.5 ta fi ƙarfin ka zo, ai dalan ma da ake bamu a Najeriya gabaki ɗaya ba za ta iya canza ma kuɗaɗen da aka ɓoye na rahin gaskiya ba. In duka dalar da ake bamu ma babu a hannun gwamnatin gaba ɗaya ta dawo a canza ta, ai ba za ta isa ba. Wannan yana da fa'ida. Wannan na ɗaya kenan daga cikin dalilan da suka sa ake ganin fa'ida ce a cikin canza kuɗin. Fa'ida ta biyu a canza wannan kuɗi shine akwai ɓarayin gwamnati, 'yan siyasa da ake zargin sun saci aƙalla kaso 85 na kuɗin Najeriya, sun ɓoye ba sa motsawa. Abin nufi, idan Najeriya ta mallaki tiriliyan 100 misali, to tiriliyan 85 ɓarayi sun je na gwamnati sun je sun ɓoye kuɗin, sun jibge su suna bacci. Ba ma a banki suke ba, balle kuɗin su ringa motsawa suna yawo a tsakankanin mutane. Ba ma'aikatu suka gina ba, balle a ce za a ɗebi leburori. A'a, kuɗin an ɓoye su ne kawai. Ma'ana in kaso 85 yana ɓoye na kuɗin Najeriya, kenan kaso 15 shine yake yawo tsakanin banki da kasuwanninmu da hannun mutane da kamfanonuwa, kaso 15 ne. Kaga ko wannan zai wajabta kuɗi su yi ƙaranci a hannun mutane, zai wajabta talauci, zai wajabta ƙarancin aikin yi, wanda kusan duka abu ɗaya ne wannan ukun. To kaga aƙalla idan aka ce a maida kuɗaɗen nan banki, shine shugaban ƙasa ce in dai kuɗin na gaskiya ne an baka wata 3 ka maida su banki. To wannan kuɗin idan an maida su banki fa, abin da zai faru zai zama 100% na kuɗin Najeriya, ko da ka ce naka ne, wancan ma ce nashi ne, ga su yana ganin sa account, amma dai Suna yawo a tsakankanin mutane domin suna hannun gwamnati. Dan idan kuɗi suna banki, ai kana kallon lambar ne a matsayin naka, amma kuɗin ba sa hannunka, kuma an san motsinsu. Kuma ba wanda zai ajiye tiriliyan kaza in na gaskiya ne bai ja buɗe harkar da zai ɗebi wasu talakawa marasa aikin yi su yi aiki a ƙarƙashinsa ba. Domin a buɗe masana'antu, a ɗebi talakawa su je su yi wani aiki, ai taimakawa talaka ne. Wannan yana daga cikin fa'ida da ake kallo ta canza wannan kuɗi, cewa a maida kuɗaɗen banki, kowa ya riƙe kuɗin a akawun ɗinsa, sai gwamnati ta ga kuɗin da ake da su. Sannan kuma wato wancan na biyu da muka baro, kuɗin ɓarayi ma su dawo hannu ko kuma su yi asararsu. To in aka yi haka, shine fa'ida ta biyu. To fa'ida ta uku mai muhimmanci wacce ta sa ba za babbar fa'idar da ta sa ba za a ƙara lokacin cire kuɗin nan ba, kuma mu ma dalilin da ya sa muke goyon bayan cewa kar a ƙara lokacin mayar da kuɗaɗen nan banki, to shine za ka ji shi a fa'ida ta uku. Fa'ida ta uku da ya sa, dalilin da ya sa ba za a ɗaga lokaci ba, zaɓe ya zo. Dama yana daga cikin hikimar canza kuɗin nan a hana 'yan siyasa riƙe kuɗaɗe a hannu. Tunda dai gwamnati ta yi tsari, hukumar zaɓe ta yi abin da za ta iya na ganin cewa za ta hana mutum ya yi zaɓe biyu, kowa zaɓe ɗaya zai yi. To illa ta gaba shine za a iya zuwa kamar yadda aka saba duk zaɓe haka ake yi, kowa ya sani. Gindin akwati za a je da kuɗi a hannun wakilai, coordinators da ejoji da sauransu, ki zaɓe mu baki naira kaza. To wannan zai bayi zuwa ga ko da a ce mutum ɗaya ba zai zaɓe biyu ba, to amma mutum ɗaya kuma in ya riƙe kuɗi zai iya sa mutum 100 su zaɓe shi, wanda da ba shi za su zaɓa ba kuma bai cancanta ba. Na dama duk wanda ije da kuɗi iya cewa in ka zaɓe ni, bai yarda cancanta ba. A nan ma nake ƙalubalantar duka 'yan siyasan nan duka, ban cire kowa ba. In dai ka yarda da kwalitinka, ka fito ka gaya wa mutane, ba sai ka ba su kuɗi ba. Na ƙalubalanci duka 'yan siyasanmu, ban cire kowa ba. In dai ka yarda da kwalitinka da nagartarka, to kakka bai kowa kuɗi ran zaɓe. Ka fito ka gaya wa mutane kwalitinka, su kalle su zaɓe ka, in dai ba ƙarya kake ba. Kai ma da muke musu da kai akan ɗan siyasarka cewa naka ya fi nawa, ni ina cewa nawa ya fi naka. Idan kai ba munafiki ba ne, kar ka ba da kuɗi, ka zo gindin, ka zo ka wayewa da ka je rediyo ka gaya wa mutane, ko ka zo social media ka gaya wa mutane kwalitin ɗan takararka, ka bar su suna yi aiki da hankalinsu su zaɓe shi. Ni ma in zo in gaya wa mutane kwalitin ɗan takarata su zaɓe shi, ka a ba su kuɗi. Yanwa wannan dalilin dai na kuɗi da ake bayarwa a zaɓi wanda bai cancanta ba, sai gwamnati ta ga cewa to in ta mai da kuɗi banki, to ha ta ƙayyade yadda za a yi a cire kuɗin. Ha ta yi me? Ta ƙayyade yadda za a yi a cire kuɗin daga banki. Shine kaji an ce a sati mutum zai iya cire naira kaza, kamfani zai iya cire naira kaza. To wannan sai ya sa su 'yan siyasa har kwanakin zaɓe da ya wuce ƙasa da 30 ɗin nan ba za su iya mallakar adadin kuɗin da zai iya wadatar local government ɗaya ba ma. Ka fahimta ko? Wannan shine fa'ida. Kaga wannan abin ban sha'awa ne. To amma inda gizo yake saƙar, inda gizo yake saƙar, shi shugaban ƙasa ba da gaske yake ba. A nan muke faɗin wannan kalmar miraran, domin wannan manufar ta juye. Yanzu abu ya dawo, shugaban ƙasa kowa ya gane zaluntar talaka zai yi, ƙuntatawa talaka zai yi. Idan shugaban ƙasa da gaske yake wannan dokar da izo da ita, dan me yanzu 'yan siyasa suke mallakar kuɗaɗen? Dan me yanzu 'yan siyasa suka bi waɗansu hanyoyi suke tara kuɗaɗen? Wannan sababbin kuɗaɗen suke tara su. Dan me wasu shafaffu da mai suke haɗa kai da waɗansu ta wasu hanyoyi suke tara waɗannan kuɗaɗen? Waɗanda kuma ake ganin asara, wato za su yi asara na kuɗinsu ba na gaskiya ba ne, don me suke kai kuɗinsu banki ta waɗansu hanyoyi, ko kuma ma ake zuwa har gida a ɗauki kuɗinsu?
Wato talaka kuma ya kai 100,000 banki, a can zai sallah, a can zai ci abinci, saboda lokaci iya ƙurewa. Mai biliyan kaza kuma ba shi da matsala. Me yasa idan ba a toshe irin wannan hanyoyin na alfarma ba, don me ake tsammanin da gaske ake yin wannan abun? Wannan abun akwai nau'i na cutarwa da kuma nuna cewa ba da gaske ake ba. Zan zo zuwa dare ko gobe insha Allah zan yi magana ko ma me zai faru. Akwai ba mutum ɗaya ba, ina rantsewa da Allah ba mutum ɗaya ba. An kira ni daga Abuja cewa mu yayata da akawun ɗin mutum da iya isar da saƙo akan kaza tana faruwa, kaza tana faruwa. Ina rantsewa da Allah manyan mutane, manyan mutane wallahi. Wannan kuma ba abu ne da za ka ci amanar mutane ba, wallahi za mu yayata. Bidiyon da zan yi na gaba zan faɗi ainihin abin da yake faruwa akan wannan yanayin da aka samu kai na kuɗin nan, wanda bayanai muka ji kai tsaye, wasu ma daga bankin kai tsaye. Za mu fito mu yayata kowa ya ji, don a gane shugaban ƙasa ba da gaske yake ba, yaudarar talaka yake yi, zaluntar talaka yake yi, ba gaskiyar gaske ce da shi ba, gaskiya ce ta yaudara. Za mu fito mu gaya wa mutane abin da ke faruwa domin mun samu hujjoji da dalilan.